Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Bayan kwanaki da muka ɗauka ba ma kawo muku labaran Rasha da Ukraine, yau cikin ikon Allah subhanahu wataala mun dawo domin ci gaba da gabatar da waɗannan labarai. Kusan labaran da suka shafi ƙasar waje ma mun jingine su a gefe. Mutane da dama na ta kira da a dawo waɗannan labarai, a dawo waɗannan labarai, wanda hakan yake nuni da yadda mutane suke matuƙar son waɗannan shirye-shiryen namu na wato ko ƙetare. Kuma insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da gudanar muku da su kamar yadda muka saba. To a yau insha Allahu ta'ala za mu tattauna a taƙaice akan abubuwan da suka faru, ko mu ce muhimmin abin da ya faru kuma yake ɗaukar hankali a yaƙin Rasha da Ukraine tun bayan kwanaki 15 da suka gabata, wato sati 2 da kwana 1 kenan. Abubuwa da dama sun faru na har-hare tsakanin Rasha da Ukraine da kai farmaki wanda ya ɗauki hankali. To amma kuma abin da ya fi jan hankali a waɗannan kwanakin shine abin da suka yi masa take da Ukrainian counter offensive, wato harin ɗaukar fansa, harin martani wanda Ukraine ta shirya za ta kai wa Rasha. Duk da yake ba bakon abu ba ne, abu ne da ita Ukraine ɗin ta ci alwashi cewa za ta kai farmaki na ɗaukar fansa a wasu yankuna wanda Rasha ta mamaye na Ukraine ɗin a tsakanin gabas da kudancin ƙasar. Misali, a gabas akwai birnin Kherson, idan ka koma kudu akwai birnin Zaporizhia da Donetsk da sauransu. Duka waɗannan birane da wasunsu Rasha ta mamaye su. To tun a wancan lokaci, kusan baya da watanni 18, ita Ukraine ɗin ta ci alwashi cewa daga sanda Rasha ta yi mamaye, ta ci alwashin cewa za ta kai farmaki na ɗaukar fansa, sai ta ɗauki fansa akan Rasha game da waɗancan yankuna da ta mamaye. To bayan kimanin watanni 5 da aka ɗauka ana jira a ga wani mataki Ukraine za ta ɗauka. Kwatsam a farkon wannan watan na Jun da muke ciki, ranar 4 ga watan Jun, ta fara kai hare-hare a wasu sassa da Rasha ta mamaye irin su Zaporizhia da Donetsk da sauransu, wanda hakan ya ɗauki hankalin duniya. Ake ganin cewa wannan shine harin ɗaukar fansa ɗin da Ukraine ta ci alwashi. Har ta kai ga shugaba Putin da kansa a cikin satin da ya fito ya ce
hare-haren da Ukraine ke kaiwa a yankunan da Rasha ta mamaye na Ukraine a cikin sati biyun nan
shine dai wannan harin ɗaukar fansa wanda ta ci alwashi. Sai da kuma Ukraine ɗin daga baya ta zo ta ƙaryata, ta musanta, ta ce wannan ba shine wato harin ɗaukar fansa wanda ta ci alwashi za ta kai wa Rasha ba. Abin tambaya anan shine, me yasa Rasha ta ce shine harin ɗaukar fansa wanda Ukraine ta ci alwashi? Me yasa ita kuma Ukraine take musantawa? Abubuwan da suka faru a yaƙin
su ne za su ba da amsar waɗannan tambayoyi.
Abu na farko, Ukraine ta ɗauko ɗaya daga cikin manya-manyan kwamandoji na yaƙi a ƙasar, wani mai suna Valery Zaluzhny, wanda shine jagoran wannan yaƙi na ɗaukar fansa. Wannan mutum mai suna Valery Zaluzhny shine mutumin da yake kan gaba, wato shine yake kitsa dukkan abin da aka yi na wannan hari na ɗaukar fansa wanda Ukraine take kaiwa. Wannan shine wato Valery Zaluzhny, ƙwararren soja ne, jajirtacce, mara tsoro, mai kimanin shekaru 49, kuma Ukraine tana matuƙar ji da wannan bawan. To wannan bawan Allah mai suna Valery Zaluzhny, akwai abin da ya faru a kansa bayan kai farmaki da ya daɗe yana yi a kan Rasha a cikin waɗannan kwanaki da aka fara waɗannan harare. Sai dai kuma kwatsam an daina jin ɗuriyarsa, an neme shi an rasa, har ta kai ga shugaban ƙasar Rasha Putin a wani zama na majalisa da ya a birnin Rasha a Moscow yake cewa wa ina Valery Zaluzhny ne, ina jagoran harin ɗaukar fansa ne, shin ya ɓata ne, me ya same shi, ko ya gudu daga cikin birnin Ukraine ne? Haka dai da wasu maganganu makamantan waɗannan waɗanda suke ishara da izgi.
To abin da rahotanni na kafafen yaɗa labaran ƙasar Rasha ke nunawa, Zaluzhny ya sami wani mummunan rauni a ka da sassan jikinsa
a wani mummunan farmaki da Rasha ta kai akan sojin Ukraine da ke Zaporizhia ko kuma a Donetsk. Duka wasu sun yi maganganu akan duka yankunan guda biyu. To amma ce da ya mutu, Yayin da wasu suka ce a ya jikkata ne kwata-kwata, yana cikin ba hayyacinsa ba, Ukraine ta ɓoye shi.
Amma fa sai dai duk wannan jita-jita ce ake yaɗawa. Duka masu magana sun gina ne akan abin da Putin ya faɗa, tare da cewa Putin ɗin bai fito a fili ya bayyana cewa yana da yakinin an kashe shi ko ya bar cikin birnin Ukraine ba. A cewa yayi yanzu haka yana jin baya cikin birnin Ukraine, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na TASS ya bayyana a ranar Lahadi cewa Putin ɗin kawai magana ce yake ta farfaganda, ba wai abu ne da yake da tabbas ba. To fa idan har hakan ya tabbata cewa an kashe Zaluzhny, ba shakka wannan ba karamar nasara ba ce ita Rasha ɗin ta samu.
Abu na biyu shine asarar da Ukraine ta tafka a cikin yaƙin, duk da yake fa ita kanta Rasha a wannan karan a wannan yaƙin, duk da nasarar da ta samu a yaƙin, to amma kuma ita ma akwai tata asara ɗin a ciki. Bari mu yi muƙarana tsakanin abin da aka yi updating kowane ɓangare ya rasa tsakanin Rasha da Ukraine. Kamar yadda ya tabbata, wato Rasha a wannan yaƙi na harin ɗaukar fansa, Ukraine ta kashewa Rasha soji kimanin mutum 1,500. Mutum 1,500, babu shakka adadin mutum 1,500 ba kaɗan ba ne. Kaga kenan ita kanta Rasha ta ɗan kwashi kashinta a hannu a cikin wannan farmaki. To sai dai ita kuma Ukraine an kashe mata tsakanin mutanen da aka kashe da waɗanda aka raunata kimanin mutum 9,880. Kaga kenan sun kashewa Ukraine sama da 85% na abin da su suka kashe musu. Kusan sun linka, sun kuma linka har sau 10 na abin da su ainihin sau 9 na abin da su Ukraine suka kashe wa Rasha. Ukraine ta kashe wa Rasha mutum 1,500. Rasha ta kashe wa Ukraine tare da raunata kimanin mutum 900,000 a mutum 9,880. Sai ta fuskar ababen hawa. Wato Rasha ta yi asarar 25 zuwa 30% na ainihin wato ko ababen hawa, wato motoci na soji a wannan yaƙin. Kamar yadda tankokin yaƙi Ukraine ta lalata mata kimanin 160 ko kuma ta kama wasu, wato tsakanin waɗanda ta lalata da waɗanda ta kama sun kai kimanin 160. Daga ɓangaren Ukraine kuma an lalata wa Ukraine manyan tankokin yaƙi sun kai kimanin 147, haka jirgin yaƙi an lalata guda ɗaya, helicopter mai saukar ungulu guda shida, sannan motocin yaƙi kuma an lalata musu kimanin 266. Can Rasha, Ukraine ta lalata wa Rasha motocin yaƙi kimanin guda 160, ita kuma Rasha ta lalata Ukraine kimanin 266. Wannan shine abin da ya faru a wannan yaƙi, wanda duk wanda ya duba zai ga cewa Ukraine ta tafka mummunar asarar da bata taɓa zato za ta same ta ba a cikin wannan yaƙi. To kaga kuwa wannan muguwar asara da Ukraine ta yi ta isa ta sa Ukraine ɗin ta ki kiran wannan harin da cewa shine harin ɗaukar fansa da ta shirya. Domin in ta ci gaba da kiransa da cewa shine harin ɗaukar fansa, Maimakon ta rama, ta rame.
to za a yi mata dariya.
Shi yasa ta musanta cewa wannan shine harin ɗaukar fansa. Sai dai Putin ya yi magana da kansa ya tabbatar da cewa shine harin, sai dai sun ɓoye ne saboda waɗannan dalilan. Abin tambaya a nan shine menene ba Rasha nasara a cikin wannan yaƙin na harin ɗaukar fansa akan Ukraine? Tare da cewa Ukraine ta yi amfani da soji masu yawa da makamai da yawa wanda ta samu tallafi da ƙasashen Turai. An ce Ukraine ta yi amfani da sojoji kimanin mutum 50,000, gaba ɗayansu sun samu horo a ƙarƙashin ƙwararrun sojoji brigade na ƙasashen Turawan Yamma. Mutum kimanin 50,000 su suka zo suka kutsa wannan yaƙin. To amma kuma ba su yi nasara a wannan yaƙin ba. Sai da ita kuma Rasha ta yi amfani da sojoji kimanin 350,000 zuwa 400. To kaga idan ka duba za ka ga yawan sojin Rasha ya linka ya kuma linkawa ya kuma ya haifa ya haifa ya haifa ya haifi yawan sojojin wato ko Ukraine. To wannan kaɗai ya isa ya zama amsa gare ka na dalilin da ya sa ainihin wato ko Rasha ta yi nasara akan Ukraine. Baya ga haka, Rasha ta yi amfani da manya-manyan jiragen yaƙi wanda Ukraine ba ta da su ta sama, banda wasu miyagun bama-bamai da ta riƙa binnewa a cikin gonaki waɗanda suka janyo tashin wato wasu daga cikin sojojin Ukraine, wanda duk wanda yake bibiyar talabijin zai iya ganin wasu abubuwa da suka faru. Allah Ubangiji ya kyauta. To wannan shine dalilin da yasa Rasha ta yi nasara akan Ukraine. Baya ga haka, za mu ga cewa Rasha a cikin wannan yaƙin da ake yi a yanzu tana ƙara cin alwashi cewa akwai yiwuwar za ta kai hare-haren da suka fi na baya muni. To abin da masana ke hasashe, duka ɓangarorin biyu da Rasha ɗin da Ukraine ɗin kowannen su yana cikin barazanar yiwuwar ya fuskanci miyagun hare-haren nan gaba. Ana jin tsoron mummunar asara a tafka wani mummunan gumurzu tsakanin Rasha da Ukraine wanda zai bayi ga asarar rayuka tsakanin ɓangarorin guda biyu. Domin wannan mummunar ɓannar da Rasha ta yi wa Ukraine ta tashi hankalin Turawan Yamma, kuma za su iya iya bakin ƙoƙarinsu wajen su ƙarfafi Ukraine. Sai dai kuma Rasha a ankara take, za ta yi nata ƙoƙarin wajen ta ga ta daƙile Wato yawan abin da ita su ƙasashen Turai za su iya baiwa Ukraine, musamman ma kasancewar ƙasashen Turai ba za su iya shiga yaƙin da kansu ba, sai dai su ƙarfafi Ukraine da kuɗaɗe, kamar da rahotanni suke ta nuna cewa ƙasashe na ta ci gaba da bawa Ukraine tallafi, har da ma wasu daga cikin ƙasashen Afirka. To ka gani, yiwuwar Ukraine ta samu ƙarfin da za ta iya kan Rasha a yanzu, sai dai za ta samu ƙarfin soji daga manyan ƙasashen can a fili, wanda kuma shigowar sojojin Amurka, Germany, Ingila da sauran manyan ƙasashe na waɗanda suke ƙarƙashin ƙungiyar tsaro ta NATO, ba shakka wanda yana tsokalo yaƙin duniya ne, domin ita ma Rasha nata ƙawayen za su shigo. Wannan shine abin da ya sha makance Ukraine daga samun ƙarfin gwiwa na ta ci gaba da yaƙi da Rasha. Duk da yake tana da jarumta da haƙurin ta kutsa Rasha ɗin, tare da cewa kuma jarumtar tata ta samo asali ne daga ƙarfin gwiwa da take samu daga ƙasashen Turai. To wannan shine halin da ake ciki a cikin wannan yaƙi. Baya ga haka, za mu ga cewa Ukraine ta samu wata karaya a cikin wannan yaƙin. Shine ƙungiyar tsaro ta NATO ta ƙi ta amince ta gayyaci wato Ukraine ta halarci wani taro da za a yi na tsaro da ita ƙungiyar NATO ɗin ta shirya, ba ta yadda ta gayyaci Ukraine ba. Kamar yadda na gani a labarai cewa ainihin shugabannin ƙungiyar tsaro na NATO sun bayyana cewa ba za su gayyaci Ukraine ta shiga cikin ƙawance na soja ba a wani taro da za a gabatar a watan June a Vilnius. To wannan ƙin gayyatar Ukraine da ƙungiyar tsaro ta NATO ta yi na ta shiga cikin wancan taro, shi ma karaya ce ga Ukraine. Dalilin da yasa muka ce karaya ce ga Ukraine, domin shigar ta cikin ƙungiyar hakan na nufin cewa wato ta haɗe da ƙungiyar 100% kuma za ta samu kowace irin gudunmawa da ƙungiyar take ba gaba ɗaya mambobinta. To duk wanda ya duba wannan a fili zai fahimci cewa ita kanta NATO tana jin tsoron ta ja Ukraine a jika, ja a jikan da zai fusata Rasha da ƙawayenta. To haka kenan, idan ka duba abin za ka ga cewa kusan Ukraine an ɗauko ta ne daga gida an kawo ta mayanka, dakarun Rasha na kashe ta ba ji ba gani. To amma fa duk da haka Ukraine tana da ƙarfin gwiwa, tana kuma alfahari da tutiya da nasarorin da ta samu a wannan yaƙi. Domin a yanzu haka a yau Ukraine tana ikirarin cewa ta kwato ƙauyuka sun kai guda 8 wanda Rasha ta mamaye tsakanin gabas da kudancin ƙasar. Wasu ƙauyukan suna ƙarƙashin Donetsk, wasu Kherson da ke gabas na Ukraine, wasu ƙauyukan kuma suna ƙarƙashin Zaporizhia wacce take a kudu na ƙasar Ukraine. Ukraine tana alfahari da wannan, kuma hakan yana ba ta hope na cewa akwai yiwuwar za ta kwato sauran yankunan wanda Rasha ta mamaye. To duka dai muna roƙon Ubangiji subhanahu ta'ala ya ba mu lafiya da zama lafiya, ya mana maganin fitintunu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.